وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallonmu a cikin wannan shiri namu na Hasken Musulunci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, yake amsa tambayoyin da kuka aiko. Wannan shine zamanmu na 17. Akramakumullah, kamar yadda aka saba muna so a ɗan ja hankalin masu saurare da 'yan nasihohin da suka kamata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sacin da ya wuce muna bayani na kan irin tarbiyyar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ma al'ummansa domin su samu sira a nan duniya, su samu sira a lahira. Tarbiyya wanda yake sifanta mutum na gari. Ina daga cikin tarbiyyar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ma al'ummansa shine mutum kiyayi da ya ɗauka kayan danwansa hanyar wasa ko hanyar kafi karfinsa ko hanyar kana nuna cewa baka da shi ka ƙwace kayan danwanka. Tarbiyyar manzala sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana bai kamata mumini ka doki kayan danwanka ransa baya so, hanyar wasa ko hanyar kana gan cewa kuna da jini ɗaya kuma shi bai baka ba. Shara bai yarda ba mutum ya tashi ya ƙwace kayan danwansa da hanyar wasa ko hanyar yana gan cewa ya ɗauka ba zai ci masa komai ba, ko yana gan shi ba shi da shi bai neme shi ƙwace shi da ƙarfi. Wannan in kan kawo wani lokaci adawa. Saboda haka shara bai yarda ba mutum ya doki kayan danwansa da hanyar wasa ko hanyar wanda shi na gan cewa ba komai. Wannan son banza ne da fakewa da bara da kuma nuna cewa kwaɗai abin da yake annu mutane. Wannan mafi yawa ana yin sa kasa Hausa. Ka ga mutum kayan dan wanka ka kwaci, na ɗauka kenan, na ɗauka kenan, ba za a bayar ba, kuma ba shi ya baka ba. In kana so ka neme shi baka, amma hanyar wasa ka ƙwace masa kaya, shara bai yarda da wannan abu ba. Yana daga cikin tarbiyya wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tarbiyya da mu bai yarda da wannan halin ba. Hadisi ya tabbata, hadisi wanda aka rawaito shi Abdullahi ibn Sa'ib an abihi an jaddihi kala samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ina cewa la ya'khudhu ahadukum mata'a sahibi la'iban wala jadan. Yace kar ɗaya daga cikin ku doki kayan dan wansa ko a halhal wasa yake yi ko da gaske kuma yake yi, ba ta tare da izininsa ba, ba tare da yardansa ba, ha kawai kana nuna kai kana son abu shi kwaci hannunsa. To amma a nan ana yin wannan da hanyar wasa, shi a ƙwace kayan dan wanka, na ɗauka kenan, aini na ɗauka ko baka bani ba na ɗauka. To nan hanyar ba daidai ba ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza akhadha ahadukum asa sahibihi, ya ce ɗaya daga cikin kun ya doki tsandar dan wansa, falyarudduha ilaihi, imar masa kayansa, imar masa kayansa. Wannan shine halayen da zai kawo zaman lafiya, shine halayen da zai mutunta mu a rayuwar mu, shine halayen da zai sa mu so juna. Wani ka kwashi kayansa to shi she yi shiru, amma abu yana damunsa, she kawo muku adawa, she kawo muku zama mara lafiya, zaman da ba daɗi. Saboda ka jini ina so in za mu yi abu mu yi shi ne a sami mu zuciya, A zuciya mai kyau da yarda. Amma mu nuna mutum ƙarfi mu kwaci kayansa, ko mu nuna mutum abin da ransa baya so kuma ma hanyar wasa, sharan namu addinin mu bai yarda da wannan abun ba jama'a. Sauraka mu koyi koyi da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so mu ringa nuna alheri. Dan wanka baka da shi, ka nuna hanyar da zai samu. Wannan shine addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yarda. In mutum ya nema gunka ko baka da shi, to ka nuna hanyar da zai yi samu, ba na maula da bara ba. A'a, hanyar dan wanka bashi da shi, ya ka san hanyar da zaka nuna masa hanya a hanya nagari yanda shi ma zai samu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana tafiya, Abdullahi ibn Mas'ud al-Ansari yake cewa kala ja rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa kala inni ubdi bi fa hamilni. Ana cikin tafiya ne, shi rakumi ya kasa tafiya, rakumin yani ta yi tusu, shi mutum ya rasa yadda zai yi. Shi ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah ka bani abun hawa, ban da abun hawa, rakumi na yaki tafiya, itusu ya kasa tafiya. Kalmata abudi shine dabban da yake ya kangare. Kala rasul sallallahu alaihi wasallam la ajidu, ban da shi, ni ban da shi, cikin tafiya ni buƙata ne taso. Walakin ayati fulan, je ka wani, je ka wajen wani ka ce na ci kaza. Saboda yana cikin dorar, yana cikin ba zai yi ba a cikin tafiya wanda wahala ba za a tafi a bar shi ba. Wannan ba bara ba ne, wannan taimako ne wannan. Manzo Allah ya ce ban da shi. Falla Allah je ka wani, falla Allahu a gunsa zaka samu. Shi mutum ya je fa atahu fa hamalahu. Ina zuwa tunda wansu masu hali lokacin manzo Allah sallallahu ana tafiya suna da rakuma guda biyu uku, da ya sa yana hawa ɗaya kuma ya ɗauki kaya. Shi mutum ya bashi. Fa atta nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Shi ya zo ya ce manzo Allah wajen da ka tura ni naje an sa an bani. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khair falahu min mithl ajri fa'ili. Wanda ya shirya da dan wansa zuwa wani alheri, shi mai yana da lada abin da ya yi. In kun gane wannan hadisin ya nuna cewa man dala ala khair ana nufi abin da yake cika addini ne, ka nuna mutum wahayi ne, ka nuna mutum yi, shi ne ake nufi dalla khair. Ba ce a kikiro wani abu sabo a ce mutum yi shi ne zai zama addini ba. Ma'ana mutum dan wanka masa haihuwa, ya nema ya kaɗa rubuta maganin babu, ya zo ina neman taimako a gunka baka da shi, ba irin masu maulan banzan ba, buƙata ne accident ko wani abu, dore na abun da ya shafi asibiti ko wani abu wanda ba yanda za a yi, to in baka da shi kai hanya na samu, shine man dalla la khair. Don sababi wannan hadisi ma wasu mutane kawai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo juma'a, lokacin suna sa fata ne, fatan su ya jike da gumi, masallaci canja da ɗoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne, da ya gama sallah shegi masallaci ya canja, she ya gansu fakirai, she ya kwadaita da al'umma a san masu wani abu sadaka. To she wani mutum ya tashi ya kawo dukiya mai yawa, shine manzo Allah kuma ya saki fara man dalla ala khair falahu misr ajri fa'ilihi. Wannan shine dalla khair. Ka kikiro ni ibada ka nuna mutane ba dalla khair ba ne, kagowa ne wannan. Amma dalla khair ka nuna dan wanka yi aiki alheri, yi kiyam laili, ka nuna dan wanka ina da dukiya ka kuɗe ta tafi haji, ka nuna dan wanka nemo ilimi, dallal khair abu yana cikin addini ka nuna masa yi, to in yayi kai maka lada. Wannan shine zai kawo donkon zumunci da zaman, amma ba ƙwace kayan hannun mutane ba. Na gani mun ga koko da rayuwar manzo Allah sai zama mana alheri sallallahu alaihi wasallam a nan duniya da lahira. Allah sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Amin. Allah ya saka wa malam da alkhairi da waɗannan gwalagwalan nasihohi da ya gabatar a gare mu. Akar makalla, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tambayoyin da masu saurare suke rubutowa. Mai tambaya ta farko cewa yake yi, akar makalla, menene gaskiyar maganar da mafi yawan mutane suke cewa wai idan ka auri mace sai ka talauce, to wannan matar mai farar ƙafa ce, sai ka ga mutum ya rabu da wannan matar. Wani lokacin kuma mutum sai ya auro mace alhali ba shi da komai, amma sai ya ga ya samu arziki, sai ya ce wannan matar mai goshi ce.
Wai shin hakan yana da wata madogara a cikin addinin Musulunci?
Amma gusanci ne, camfi ne, jahilci ne wanda yake aka gada kafin zuwa musulunci.
Na'am.
Camfi kenan wannan shi na asalin kufru bi ni'ima.
Na'am. Na'am.
Shi sa ayan Qur'ani ke nuna cewa ma aksarun bil mu'minin.
Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin.
Ba wannan ba. Za a ga mutum ya yi iman da Allah, to amma aksarun mushrikun.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun.
Wannan shine ka ga kama jini ke yi ina cikin musulunci amma mushriki ne.
Na'am.
Ja ayan ka gani wa ma menene wa ma yuminu aksarhum billahi she menene illa wa hum mushrikun.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Na'am.
Gashi na nan ya iman ga Allah amma jefe kuma ina hada Allah da wani.
Hmm.
To wannan shine wannan tabi'an bani Adam. Yanzu shi ita mace da aka aure ta aka talauce, wa ya ce sababin aurenta aka talauce? Shi mai duba ne zai gaya ma in baka da gaibi.
Gaskiya ne.
To inda za a talauce ita ne sababin talauce, to ita ta zama Allah kenan.
Gaskiya.
Ma'ana tana da kun faya kun kenan, tana da wani abu kenan wanda tana da tasirantu a rayuwa.
Ina.
To inda tana da wannan halin, tana da wannan ikon, ai ba sha ta aure ka ba. Amma mace miskina ba ta sai ni ba ce farin kafa, a ce mai kyallin goshi, mai waɗannan maguzanci ne mafi yawa wasu musulmi suna yi.
Hmm.
Wannan maguzanci ne, ko ina da imani ya haɗa Allah da wani, kuma wani abun ba sa haɗuwa.
Gaskiya.
Mutum da yake da imani ga Allah yana wannan, to ƙarshe Allah ya wasafa mushriki ne, mushriki kuma zai sha wahala lahira. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya ce dan ransa da Allah kan ƙarya ya fi da ransa da wani Allah akan gaskiya, saboda gudun shirka.
Allahu akbar. Hmm. Wani Allah. Allahu akbar.
Yanzu ka ce mace me laifinta, me ta yi? Wayansu haka suke su sane ma iyalansu, su ce da su wannan iyalan tun da suka aure su, su ne ba samu arziki ko arzikin ya karya, ya ringa canfi da shi, kuma kullum za a gan shi a masallaci. Wannan kure ne, wannan kuskure ne, wannan ba jini ba ne, wannan canfi ne, wannan maguzanci ne, ba shi da alaka jini da ajini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi tuba taubata nasuha, wannan shine daidai.
Allahu akbar.
Mace in ka aure ta in ka samu dukiya, wannan ni'ima daga Allah. In ka aure mace ka samu talauci, wannan dama talauci daga Allah ne, ba ita ba ce, ita ba komai gyarabawa ne, ba abin da ta yi.
Jarrabawa ce.
Jama'a daina maguzanci, a daina zuwa wajen bokaye.
Na'am.
Wannan tabi'a maguzanci ne da 'yan duba, a nisance shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Mai tambaya ta gaba a karmakumullah cewa take yi, malam menene hukuncin man shafawar da mata sukan shafa ya canza musu launin fata?
Shafa mai da ba haram ba ne, amma da abin da zai canja fatan gangan jiki, wannan wani launi kake so ka kawo, ka zama ina namiji kanangarin, mijin kanangarin nan,
Na'am. Hawainiya.
a'a kanangarin, namijin kanangarin ba gan nan ja ne, jagwala gwada, ka gan nan ja ne nan kuma kasa.
Mm. Ja, jangwala gwada. Akarmakallahu.
Abin da wasu mata suke yi kenan, su ma fa wannan.
Mm. To.
In ka ganta daga nan zuwa nan fara ce, amma in ka gan kafanta kuma a jana ce.
Akarmakallahu. Eh, ƙafafuwanta baƙa ƙirin. Allahu akbar.
Wannan ba daidai ba ne. Wannan siffan irin kanangarin nan shara baya buƙata.
Na'am.
Fa ne ma musamman ku da Allah ya gyarabe ku da su matan fara, ita ta riga ta fance fance a nan, ce a ganta nan ja jar, amma kafanta baki kamar gawai.
Ungulu da kanka. Hmm. Daga fuska fari. Allahu akbar.
Wannan kuma daga baya likitoci ai ba su yarda sun ce wannan abu yana canja fata, yana kawo fitina rayuwa. Wannan siffan kuma yana ciki tagayyar harkilla.
Na'am.
Ka shafa mai da zai kawo maka fatan ka zama mai laushi mai kyau, amma ka shafa mai da zai canja, ai ba mai kawai ne bana, ko abubuwan da suke hadawa ya canja fata mutum, shi ga gani daga baya kuma bai sa ina saka shi ga gani launin sa ya koma baki, shi cutu.
Na'am. To. Launin ya. Hmm.
Wannan ba daidai ba ne jama'a, Allah ya kare mu.
Amin, amin. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan mai tambayar yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da tsawon kwana.
Da ni da shi duka.
Malam, menene hukuncin matar da take zuwa gurin malami ya yi mata rubutu a ƙafarta domin ta mallake mijinta?
Karka ce malami, kai istighfar ko sun rubuta wannan ne. Me malami zuwa wajen boka?
Boka. To.
Malami shine mai addini irin ka, amma boka ya zai rubuta, ya yi rubutu a kafa?
Allahu akbar. Amin.
A rubutu, inda rubutun kirkin shi a rubuta shi a kafa.
Allahu akbar.
Kaga wannan shine ainihin sokana Allah, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan shine a kin Allah da wulakanta sha'airla. Ya kafa da ake taka fusari da bayan gida, A shiga ban daki da shi, shi za a rubuta abu.
Gaskiya.
In da alheri za a rubuta, shi a rubuta kafa. Akwai wulakancin da ya kai wannan? Kuma wai ta mallaki mijinta, in ba mace mahaukaciya ce, kin mallaki mijinki bai zama soko a gida ba. Eh, kina neman shugaba, amma a ce mijinki ki ringa juye shi yadda ka gani dama a gida, me kika samu? Dole idan zamana kina da shugaba.
Gaskiya.
Amma ke abin da ke so a duniya ki mallaki mai ki ringa jujjuye shi akan me?
Abin duk da kika ce ya baki ya baki.
Eh, wannan da an sa wannan ma ba laifi, mutum kirki na ba matansa, amma suna so ne su control ka duk abin da ake yi, amma da ke soko a gida. Me amfanin wannan? Wannan ba rayuwa ba ne. Matan kirki ba sa wannan tunanin, matan nagari ba sa wannan. Mata masu tunani, mata da suke neman aljanna, suna son zaman lafiya da mazansu, da ƙauna da soyayya da son juna, amma ba su taka wuya mazajensu ba.
Na'am.
Bahaushe mafi yawa 80% tunaninsu a sam yadda za a mallaki miji, ta tuka shi, a wulaƙanta shi, a mai da shi juju a gida. Wannan tunanin ba tunanin mutanen kirki ba ne, ba tunanin mata na gari ba ne, tunani ne ba daidai ba ne, kawanci ne. Eh, ana zama da soyayya ne, ana zama da ƙauna ne, ana zama na mahabbatu rahama ne. Amma ba wata tana so ta cuce mijinta, ta mallaki mijin, ta hana shi yin aure, ta hana shi sarrafa yin alheri, shi abin da ta gani dama da hanyar bokanci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka, ba malami ba ne, malam boka ne.
Na'am, Allah na tuba.
Shi ne ke rubuta rubutu kafa a hanya kafan mace. Saboda Allah, mace ta je bayan gida ko fitsari, ai dole ne fisarin zai zuba kafanta.
Gaskiya ne.
Kuma da rubutun kirki ne haka za a yi. Kuma saba ma Allah ya amfani da sunaye a janu, kuma saba ma Allah wulaƙanta rubutu, ko su yi suna Allah ko Kur'ani ko haji wani abu a rubuta shi, kuma ce mallaka ne.
Gaskiya ne.
Kagan wannan shirka ce, duk wanda ya kudurta yin wannan abu.
Gaskiya ne.
Allah ya kare mu da waɗannan maguzawan masu duban da kuma matan da Allah ya gyarbe su suna wannan aiki.
Amin, amin. Na'am.
Allah ya shirye mu baki da su.
Amin, amin.
Na'am.
Amin, amin. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan mai tambayar ita ma ta rubuto tana addu'a ga malam akan Allah ya saka masa da alkhairi bisa irin gudunmawar da ake bawa addinin musulunci da kuma wayar da al'umma kai da ake yi akan al'amuran addininsu.
Baki da mu da su.
Ƙarshe take cewa akramakallah, ina da tambaya, wai menene ma'anar ruƙuya, kuma akan me ake yin ta, kuma waɗanne irin ayoyi ake karantawa? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi.
Rukiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba yin sa.
Na'am.
Inda jini ya shiga mutum, ta ayata kursi da ƙarshe surata Ali Imran da kuma kul a'udhu bi rabbil falaq, kul huwallahu, kul a'udhu bi rabbin nas, a karanta masa.
Na'am. Na'am.
Wadannan ayoyin za a iya karanta Qur'an baki ɗaya ma ko ina Qur'ani duk waraka ne.
Waraka ne. Na'am.
To a karanta ma mara lafiya. To amma nafsi wannan lokacin abin da mara lafiya ke faɗa ba ka fa hujja da shi.
To.
Yayin da kake karanta ya ce ni na ajanu na bayana a gare shi, mun birne wani abu kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, duk waɗannan lisanin iblis ne, ba za a gaskata shi ba.
Na'am. Eh.
In ka gaskata shi to kai da boka duk da kuke, ba bambanci da boka.
To.
Ba dalilin da zaka yarda ana wannan bayanin sha aje a nuna cewa wannan an birne wani kaza, an birne wani abu kaza, an birne wani abu kaza, shi kenan shi a yi a yarda.
Na'am.
Abin da ake so karanta Kur'ani, shi a nemo tsare a wurin Allah, wannan shine daidai.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. To, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri da kuke saurara yana zuwa muku ne daga wannan tasha tamu mai albarka na shirin wannan shiri na hasken musulunci da kuke saurara yana zuwa muku ne daga wannan tasha mai albarka. Kuna iya turo tambayoyinku ta wannan lamba 081 6133 8535. Zan maimaita 081 61 33 8535, ko kuma ta imel ɗinmu abubilal34@yahoo.com. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba tana cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam, barka da warhaka, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, muna tare da mijina tsawon shekaru. A duk lokacin da wani abu ya shiga tsakaninmu sai ya rinka cewa idan Allah ya yarda ba za ki gama da duniya lafiya ba.
Dukkanin waɗanda ya kamata su shigo cikin wannan al'amarin na iyaye da malamai sun shigo, amma bai daina ba. To shin malam, zan iya zuwa kotu na kai ƙararsa domin mu yi hul'i?
Bam ji na mijin nata ba.
Na'am.
Bam sani ba inda tana da wani aboye take so ta tambaya, wani bam da ilimi. Amma dai wannan kalmar muna addu'a wanda ba za a gama duniya lafiya ba da waɗannan maganganu wanda bai dace ba, to wanda yana nuna cewa ba zaman soyayya suke yi ba.
Na'am.
Ta kafa hujjoji a magabata sake masa maganan yaki ba dama a je kotu musulunci araba, saboda mummuna addu'an ya isa.
Na'am.
Aure ƙauna ne da soyayya da tosaya ma juna, amma wannan munanan addu'an bai kamata ba. Allah ya kare mu da wannan sharri.
Amin, amin, amin.
Na'am.
Akramakumullah, waɗannan kuma wasu bayin Allah ne suka rubuto addu'a, suka rubuto suna neman addu'arka cewa akramakumullah a taya su da addu'a Allah ya ba su mazajen aure na gari.
Duba baki ɗaya waɗannan 'ya'yan musulmi da suke a gida ba su aure ba, Allah ka ba su mazaje na gari, kuma Allah ka ba su zamantakewa na gari. Yanzu muna da zaurawa da yawa da yaran mata wanda sun gama karatuka suna buƙata aure. To auren shine lafiya, zaman lafiya ƙasar na. Ya Allah, matasa mu a ba Allah ya sa samu abun yi kuma su saya su yi auren wanda zai masa amfana duniya da lahira.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Akramakumullah, wannan kuma cewa yake yi mahaifiyarsa ta mallaka masa kyautar gida bata ba wa sauran 'yan uwansa ba. Shi ne ke tambayar menene matsayin wannan kyautar a cikin addinin musulunci.
Yana da ilimi abu, ya san cewa kyautan ya gaya uwan nasa cewa na kyautan bai yi ba, shi da ba shi aro.
Uwa ce malam, ba uba ba.
Wai wa shi me uwa?
Ba uba ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Uwa za ta iya bayar ta raba 'ya'yanta? Tambaya yake, an ce uba kada bambanta 'ya'yansu, uwa ta bambanta su.
Na'am. Akramakallah.
Illan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa nan akan uba baya tare da uwa.
Na'am.
Illa kan magana da ya faɗa.
Akramakallah. Na'am.
Yanda ka ware ɗaya daga cikin su an bayar. Shin kana so sauran su kyauta maka yadda kake yi? Ba bambanci ba na uwa akwai da ya sha kuka da 'ya'yan kamar uwa ba raba kan yaran ba ne.
Na'am. Babu. Haka ne.
In tana so ta yi wani abu ta ba shi aro, in ta mutu su raba, in ba ta da wani abun da za ta ba su ba sauran, to ta ba shi gidan aro amma ba kyauta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ta ba shi kyauta to ta ba sauran, don su duka ita ce uwansu, ba za ta bambanta su ba.
Na'am.
Wannan shine zaman lafiya.
Akramakallah. Masha Allah.
A soki wannan kyautan amma da shi aro.
Na'am. Aro. Allah ya saka da alkhairi. Masu a kallon mu, kada dai a sha'afa, muna tare da Sheikh Abdul Wahab Abdallah inda yake amsa tambayoyin da kuke aiko musu. Akramakallah, wannan kuma cewa take yi, malam mijina ya sake ni saki ɗaya. Kafin na gama idda sai ya ce ya cika she min ragowar biyun. Shin waɗannan biyun da ya yi min sun tabbata a shari'a? Idan kuma sun tabbata, yaya zan yi idda?
To Allah ya kiyaye. Wannan zuciya, Allah ya kare mu da waɗannan irin zuciyan da ya kekeshe babu rahama. An saki mace, me kuma shi a sake ƙara mata? Biki ake irin kake lika mata ne? Kafin a gama wannan sake lika mata wani na wani rayuwa ne wannan. Wannan ba daidai ba ne. Wannan akwai sabanin malamai a ciki. Mazhaban malikiya suna gan ciwon tana cikin iddan ba ta gama ba, in ka sake tura sakin, sakin yayi. Sakin yayi, shi ta kara iddanta.
Na'am.
To amma wasu jumhur malamai kuma suna ganin sakin bai yi ba.
Na'am.
Lokacin ai ba ta ƙarƙashin ka. Hukumci dai matanka ne ka mutu saboda tana iddanka.
Na'am.
Amma igiya wai ba a nunka kar ka sake ta. To saboda ka sakin rutu kan ruwa ka yi.
To, wannan na biyun.
Eh, na biyu. Tunda sakin da ka yi da idda take yi wani doka ne, tana ƙarƙashin dokan wani abu ne.
Na'am.
Shara ne ta ci ta yi jini don a samu kuta mahaifa. Saboda haka igiya aure ya riga fita hannunka. Ka sake saka ba zai yi ba.
Na'am.
Tun ka sake wa ka saka. Wa ka saka. Tun da baka da ikonta, shi ka dawo da ita.
Na'am.
Yanzu man kana son tana gidan, ko da zaka ci gadonta a hukumce.
Bata. In ta mutu.
Amma in kana so ka sadu da ita, shi ka sake cewa ka dawo da ita.
Na'am.
Ba ko ka je ka sadu da ita dole ne shi ka mai da ita matanka tuku.
To tun da ba matanka bana hukumce, sakin kuma ba zai taba ba shi ka dawo da ita.
Na'am.
To ni na fi yarda da wannan maganar.
Na'am.
Ce na fi samu nusuwa wannan maganar cewa sakin da ya saki rutu kan ruwa ne.
Babu shi.
E, babu shi, tunda shagala ta shagala da wata idda. Kuma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fattaliquhunna li iddatihinna wa asul idda. Yanzu tana cikin idda ne, sakin da kayi sakin bid'a ne, sakin kago kayi a cikin aji ne, saboda tana cikin wani idda ta shagala. Sakin da kayi bai biyo doka Allah ba, ba sake ta a cikin idda ba, kayi bida. Kuma lokacin shara ne ya ce ta yi idda, in ka mutu ci gadon ka, ta ci gadon kuma ci gadon. Amma inda zaka so ka sadde ta tana gidan, shi ka jaddada cewa an dawo da ita. To a ce in kana sai zama matanka, shi ka dawo da ita, sakin kuma shi ta zama matanka.
Sai ka sake ɗaura aure. Haka yake.
Saboda na fi ringiya da wannan sakin rutun ruwa ne.
Allahu
Eh, sai wannan sakin ba itibara kansa.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Na yarda.
Akramakumullah, wannan kuma cewa yake yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan na zo masallaci na tarar sahun farko ya cika, daga ina zan kafa nawa sahun?
Daman liman ba daman masallaci ba.
Na'am.
Daman liman za a saya. Daman liman, wani sai daman masallacin suke sai su koma ƙarshe masallacin, jefe masallaci.
Na'am.
Daman liman ma'ana yaminin liman za a saya.
Na'am.
Wajen da liman ya saya yaminin tsakiya, amma karkace zuwa yaminin sa kaɗan.
Daga tsakiya. Na'am.
A nan ya kamata a saya.
Na'am.
Na'am.
To idan wani ya zo kuma sai ya
Sha ci gaba lon ciki, wannan shine da doka. Saura wanda zai zo yamini zo kaza a ta yi.
wani dama wani hagu. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma cewa yake, akarmakallah, ina da gidaje da na gina lokacin da nake aiki, ina samu sosai, yanzu kuma sai ya zamo bana aiki, da kuɗin hayar gidajen nake rayuwa, kuma ina karɓar kuɗin hayar ne a mabambantan lokuta. Shin akwai zakka a kan kuɗin?
Da ya zama dukiya wanda shekara zai kewayo akwai dukiya a nunka, shi ka fitar zakka.
Na'am.
Amma kana karɓa baya isa abincinka, to wannan ba zakka ba ne.
Na'am.
Amma ka karɓi wannan karo, ka ciye sauran, wanda ya sauran ka sake karɓa wannan ka kara, zai kai nisabi shekara. To wannan dole ne a fitar da zakka. Amma dai ba bai kai zakka ba, ya wannan bukatan ka ne, ba za a kira ka mai wadata ba.
Na'am. Na'am.
La'alla yanzu ka karɓa kamar 700,000 wannan watan, watan mai gobe ka karɓa, kana ci a ciki.
Na'am.
To amma kuɗin ya kai nisabi, kuma kafin ka gama cisa shekara kewayo ka fitar da zakka a ciki.
Na'am.
Amma shekaran ya kare baka da kubo, ya ba wanda ya kallafa maka ko mina 10 ka karɓa, ka cinye, ba tabzir ka yi ba, ba kiran ka bai kuɗi.
Ka cinye.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan ba wa malam dama ya ɗan sha ruwa da kafin daga baya kuma mu zo mu ɗora. Akarmakumullah, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.